Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Idan Ɓera da Sata. Kashi na 10 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Namba Hafsa yake ta kira, amma bugun duniya bata ɗaga ba. Ƙarshe ma kashe wayar aka yi. Rasa ina zai sa ransa ya ji sanyi yayi. Zubaida ta gama da shi. Bayan kulle shi da ta gida bai ishe ta ba, sai da ta mishi wannan aika-aikan. Ƙofar falon ya nufa ya soma ja yana bugawa ko za ta buɗe, amma ji kake gam. Ƙofa ya ja tare da ɗaukan alwashin sai ya nuna mata ruwa ba sa'an kwando ba ne. Tuwo labarin wuta ya ji, tsire ne ya ga zahiri. Zubaida kuwa tana shiga ta zauna bakin gado yayin da take sauraron bala'insa daga waje. Murmushi ta tare da cewa, "Kaɗan ma ka gani wallahi. Daga yau mun yi hannun riga da zaman lafiya a gidan nan. Tunda hakan kake so. Wato dan bana magana shine kake son raina min hankali. Shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Duk yanda nake iya ƙoƙari na na ganin na kai zuciyata nesa, sai da ka ƙure haƙuri na." Gyara kwanciyarta ta tare da ɗaukan wayarta. Sunusi mai takalma wanda ta yi saving ɗin lambarsa da SS. Tun waccan ranar da ya bata haƙuri kan ɓoye mata wane ne shi da ya suka fara mutunci. Haka nan duk sanda take cikin ɓacin rai, to da zarar sun yi chatting sai ta nemi ɓacin rai ta rasa. A cewar ta, matarsa ta yi sa'an namiji domin ya iya lallaɓa mace da kuma koɗa ta. Duk yanda take cikin ɓacin rai da kuma rashin son magana, da zarar sun yi magana da shi sai ta ji zuciyar ta fes. Yanzu ma salam ta tura masa, inda kuwa aka yi sa'a yana online. Nan take ya mata reply da "Alaikumus salam. Madam, ya kike? Shiru yau baki hau WhatsApp ba, in ce dai lafiya." "Lafiya alhamdulillahi. Masha Allah, amma kuma gaskiya na yi mamaki da baki hau ba." Saƙon emojin dariya ta tura masa, sannan ta soma typing. "Har ka bani dariya. Wato dai bani da aiki sai hawa online." "A'a, ba abin da nake nufi ba, amma da wuya a ga baki hau ba." "Eh, kuma haka ne, ka san ni kaɗai ce bani da abokin hira. Shi yasa zaka ga kullum ina online ɗin. Yau ma oga yana gida ne, shi yasa ka ji ni shiru." "To yanzu ina yake da kika hau online ɗin?" Tsaki ta ja tare da cewa, "Yayi bacci, ni kuma bana jin baccin ne shi yasa." "Ok, na gane, na fahimta." Daga haka dai suka ci gaba da chatting har kusan ƙarfe 12:30. Washe gari tana tashi sallah asuba ta je ta buɗe ƙofa. Kafin ma ta yi alwala ta yi sallah, domin yana fita sallah asuba. Suleiman ko da ya fita sallah asuba ba shi ya koma gida ba sai da rana ta fito. Ko ina ya haske. Ko da ya shiga gidan bai kalli inda take ba, balle ta sa ran zai amsa gaisuwarta. Direct banɗaki ya nufa ya wanka tare da shirya a cikin ƙananan kaya. Falo ya koma ya ɗauki makullin mashin ɗinsa da ke kan TV stand. Sannan ya juya da niyyar fita ya ji ta ambaci sunansa a sanyaye. Juyowa ya zuba mata ido ba tare da ya ce da ita kanzil ba. "Abincin fa? Za ka fita baka karya ba," ta faɗa cikin sanyin murya tana nuna masa breakfast ɗin. "Ki je da kayanki, bana buƙata. In na fita zan samu abin da zan ci." Daga haka bai jira me za ta ce ba ya bar gidan. Jikinta ne ya ƙara la'asar, ta soma da ta sanin abin da ta aikata masa jiya. Kwashe abincin ta yi ta maida kicin don ba za ta iya ci ba. Bata ɗauka abin zai kai har haka ba. Cikin sanyin jiki ta ɗau wayarta tare da aika masa saƙon ban haƙuri da kuma alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba. Shiru ya nuna mata ya ga saƙon amma bai mata reply ba, wanda hakan ya sake dulmuyar da zuciyarta cikin saƙa da warwara. Tunda suke da shi bai taɓa share ta irin haka ba. Duk da lokuta da dama suna samun saɓani kuma yana fushi. Wasu lokutan ma gabaki wani lokutan ma abincinta ma baya ci ɗin. Haka kawai take jin wannan lamarin ya wuce na kowane lokaci girma. A ɗaya ɓangaren kuma ba irin tunanin da bai zo kanta ba. Tsoronta ɗaya kar dai ya kai ƙararta wurin mahaifinta. Tunanin hakan kaɗai ya sa gwiwowinta ya sake. Ta san waye babanta, muddin wannan maganar ta je kunnensa to Allah kaɗai ya san irin hukuncin da zai yanke mata.
Nan hawaye suka soma wanke mata fuska, wayarta ce ta soma ringing. Tunanin shi yake kira ya sa ta saurin ɗaga, amma ganin sunan da ke rubuce a kan sikirin ɗin ya sa jijiyoyin gwiwar ta saki. Sai bugawa da zuciyarta take. Hannu na rawa ta ɗauka tare da ɗorawa a kunne. Hello mama, na'am Zubaida, kuna lafiya? Lafiya ƙalau mama, ya baba? Lafiya ƙalau.
Hasbunallah, duk gudun a banza. Wayyo Allah na. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Hannu na rawa ta ɗauki waya tare da ɗorawa a kunne. Hello mama, na'am Zubaida, kuna lafiya? Lafiya lau, ya baba? Lafiya lau alhamdulillahi. Ya mai gidan naki, da fatan dai kuna lafiya? Wata nan na ajiyar zuciya ta kubce wata jin mama na tambayar Suleiman. Hakan na nufin bai sanar da su komai ba. Cikin sabuwar nutsuwa da walwalar da suka dira mata lokaci guda ta ce, lafiya lau mama. Muna zaman lafiya, babu wata matsala. Masha Allah, hakan nake son ji. Allah ya ƙara haɗa kanku ya kuma ba ku zaman lafiya. Sai haƙuri da juna, ita rayuwa auren nan sai haƙuri. Duk wanda ya ce miki ba shi da matsala a gidan aurensa to ya yi ƙarya. Ko tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani, ballantana ɗan adam. Shiru Zubaida ce tana sauraron maganganun mama, gabaki ɗaya jikinta ya sanyi. Sai take ganin kamar ta san abin da suke ciki. Insha Allah mama. Dama kwana biyu ne mun ji ki shiru. Shine na ce bari in bugo, jiya ma na bugo amma layin baya shiga. Eh, jiya wayar ta yi ni babu caji. Daga nan suka canja hira zuwa wata sabgar da ba sun daɗe suna hira kafin su yi sallama. A lalace haka suka yi sati ɗaya. Cikin wannan 'yan kwanakin gabaki ɗaya Suleiman ya ɗauke wa Zubaida wuta. Ba abin da ke haɗa su sai gaisuwa. Ya ma daina cin abincin gidan, duk wata hidima da take masa ya dakatar da ita. Shi yake wa kansa komai. Haka wani lokutan yakan shiga kicin ya haɗa wa kansa abu mai sauƙi. Tun Zubaida na bibiyarsa tana ba shi haƙuri har ta gaji ta zuba wa sarauta Allah ido. Haka girkin ma tun tana yi tana ajiye masa har ta zo ta daina. Dan ko ta yi ba ci yake ba, yadda ta ajiye haka za ta zo ta tarar da shi. Ɗakin ma ya bar mata, ya tattara ya koma ɗayan. Haka nan tun tana damuwa da tashin hankali har ta saba da wannan sabuwar aƙidar da ya bujuro da ita. Rayuwa take cikin kwanciyar hankali da nishaɗi, babu wata damuwa ko takura. Tsakaninta da SS kuwa sai abin da ya gaba. Domin yanzu ya ma zama bestie, ba ta ɓoye mishi komai. A rana sai su yi waya sau uku ko huɗu, banda chatting da suke raba dare suna yi. Ɓangaren Suleiman kuwa ko a jikinsa, don shi yanzu ya yanda zai shawo kan Hafsa yake. Dan gabaki ɗaya ta yanke duk wata ƙofa da zai isa wurinta. Zuwansa huɗu gidansu amma kalmar ɗaya ce, wai bata nan. Alhalin ya san ba haka ba ne. Dalilin haka ya sa shi yanke shawarar da ya san dole ta saurare shi. Yau ma kamar koyaushe tana zaune a falo yayin da suke video call da SS. Ba maganar wasa ba, gaskiya nake faɗa miki, da a ce ina da ke wallahi ko ƙuda ba zan bari ya taɓa min ke ba. Dariyar jin daɗi ce tare da cewa, ba wani nan, ai ku maza haka kuke, kafin ku auri mace sai ku yi ta nuna mata soyayya da kuma kulawa, amma da zarar ta shigo ciki shikenan idon ku na waje. Ta faɗa hakan ne tare da yin fari da ido. Shiru ya zuba mata ido kamar zai cinye ta. Ganin irin kallon da yake mata ne yasa ta cewa, kallon fa? Kai ya kaɗa alamun babu komai. Ban yarda ba, kawai dai baka son faɗa min. Ta faɗa a cikin muryar shagwaɓa. Ya buɗe baki zai yi magana kenan suka ji ƙarar turo ƙofar gate. Ya dai ko oga ne ya dawo? Ya jefo mata tambayar daga cikin wayar. Kinga sai an jima, kar a samu matsala. Ya kuma faɗa. Okay to sai an jima, ta faɗa tana mai katse kiran. Gyara zamanta tayi tare da kai kanta kan TV. Bayan mintuna sai gashi ya shigo, sallama ya ciki ciki. Yana mai cire takalma ya ajiye gefen firij ɗin falo. Amsa ta ita ma a ciki ciki tare da ci gaba da kallo. Kamar ta share shi amma sai ta ga hakan bai kamata ba. Kai dubanta ta gare shi cikin ƙasa da murya ta ce, sannu da zuwa, kasuwa?
Ciki ciki ya ce lafiya, daga haka ya wuce ɗaki. Baki ta taɓe ta ɗau wayarta ta soma latsawa. Kimanin minti 40 sai gashi ya fito cikin shigar manyan kaya har da hula. Yana mai gyara maɓallan hannun rigarsa, sai faman zuba ƙamshi yake. Satar kallon sai tana mai tunanin ina kuma zai je cikin daren nan. Ganin ya ɗago da kansa sama ya sa ta kawar da kanta gefe da sauri don kar ma yayi tunanin kallonsa take. Amma can cikin ranta kuwa tunani ne fal. Ganin har zai fita bai kula ta ba yasa ta ajiye jiji da kai ta ce ina zuwa kuma cikin daren nan kuma cikin wannan shigar. Sai da ya kai bakin ƙofa kafin ya juya ya dube ta. Wani malalacin murmushi ya mata yana shafa gemunsa ya ce wurin ƙanwarki zan je. Daga haka ya fice a barsa ya bar ta cikin tunanin inda maganarsa ta dosa. Shi kuwa ko da ya fita da ƙafa ya ƙarasa zuwa bakin titi. Ya sa hannu a aljihunsa ya fito da wayarsa da nufin kira. Har ya danna lambar wadda yake nema sai can ya hango sa a tafe. Hakan ya sa mayar da waya aljihu tare da gyara tsayuwarsa. Usman ne ɗaya daga cikin yaransa da ke kula masa da shago. Ɗazu ya ba su wasu kuɗaɗe don ya mai siyayya ne tare da umartarsa ya zo nan zai fito ya same shi. Sai da suka gaisa ya amshi saƙon sannan ya tsayar da Napep sai gidan su Hafsa. Hafsa zaune take a ɗaki ita kaɗai ta rabka tagumi tamkar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Abun duniya duk ya biya ishe ta. Tunanin Suleiman ne fal ranta da ya hana ta sukuni. Yau kwana 2 kenan bata ji ɗuriyarsa ba rabon da ya sake kiran wayarta ko zuwa gidansu tun ranar da ya tura mata wannan mummunan saƙon. Da ko cikin mafarki bata taɓa kawo zai mata haka ba. Wannan dalilin ya sanya ta ɗauke mishi wuta, ta daina ɗaga kiransa, haka ko ya zo bata fita, sai dai a ce mishi bata nan. Haka ta ɓoye kanta daga gare shi, duk da ba shi kaɗai yake cutuwa ba. Haka duk sanda ya kira sosai take kuka da zuciyarta wajen danne muradinta na ƙin ɗagawa. Ba ƙarya ta yi kewarsa ba yanda kalmomin baki za su iya furtawa, amma hakan ba shi zai sa ta zubar da makaman yaƙin ta ba na horonsa. A bisa doron karatun da zuciyarta ke biya mata, idan bata nuna masa ɓacin ranta yanzu ba, to kuwa zai sake ko kuma ya aiwatar da makamancin haka. Kuma tana jin daɗin yadda yake ta zaryar zuwa gidansu, duk da ko ya zo a banza wai an tura agwagwa a ruwa. Domin bata fita balle zuciyarta ta raunata har ta sauke daga ƙudurinta. Yayin da a ɗaya ɓangaren ba abin da take so da muradi irin ta yi tozali da shi. Ta yi matuƙar bala'in kewarsa, amma haka nan ta daure. Domin tana son nuna masa ita ba kamar matarsa ba ce da duk bolar da ya kwaso zai juya a kanta kuma ta yi haƙuri. Tabbas tana son sa kuma tana son auren shi. Shi yasa ma take nuna masa muhimmancin ta tun a yanzu. Dan ita ba za ta taɓa ɗaukan abin da yake wa matarsa ba. Gwara ya sani tun yanzu. Dan ita ba ta daga cikin matan da komai miji ya musu sai su yi haƙuri su shanye su. Wai su zauna wai cikin biyayya ne, duk da akwai su amma akwai abin da ba za ta yarda da shi ba a cikin tsarinta. Duk wannan kewar da damuwar da ya zo gidansu ya kira wayarta sai ta ji sanyi a ya ratsa cikin ranta, domin hakan ke nuni da cewa shi ma yana jin abin da take ji, kuma shi ke ba ta ƙarfin gwiwa kan ƙudurinta, kuma ta fahimci ya fifita ta akan abubuwa da yawa har da matarsa. Kuma tabbas sarai ta san wannan saƙon ba shi ya tura mata ba, matarsa ce ta tura, don ko sintirin da yake zuwa gidansu ya isa ya fallasar da hakan. Hakan yasa ta ƙudurci kamar yadda ta shiga tsakaninta da masoyinta, haka ita ma sai ta shiga tsakaninsu. Kuma hakan zai iya faruwa ne in ta ɗauke masa wuta, ta yanda zai je ya huce takaicinsa a kanta, daga nan kuma in babu rabuwa tsakaninsu aurensu ya zo ƙarshe. Cikin ruwan sanyi za ta fitar da matar daga cikin gidan kafin ta shiga, don ita ba za ta iya zama da kishiya ba. Kamar yadda mahaifiyarta ba ta zauna da kishiya ba har mahaifinsu ya rasu, ita ma haka take so ta gudanar da rayuwarta ita kaɗai a cikin gida. Ta so amfani da soyayyar da yake mata ta sa shi ya saki matarsa kafin in za ta aure shi.
Amma ta lura Suleiman ba irin mazan nan ne da ake iya juya su cikin ruwan sanyi ba. Domin idan har ta ce za ta matsa, to kuwa ita ce za ta yi biyu babu. Ba ga tsuntsu ba, ba ga tarko ba. Dan ta lura har yanzu soyayyar da yake mata bata kai ya iya rabuwa da matarsa domin ya aure ta ba.